Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda da wata gigitaccen mari ta tsayar da ita har sai da ta ga wuta. Har sai da ta ga wuta ta ce, "Munafuka, kawai yana son ya ga bayanmu. Ko kina son ki ga bayana? Wai ke ni za ki yi ma wayo? To tun kafin a haife ki na san wannan. Afnan, wallahi da na san zan raine ki ki gama, da na san zan raine ki ki girma daga baya ki dinga bijire ma umarnina, da wallahi tuni na ba da ke." Cikin firgici Afnan ɗin ta ce, "Da kin ba da ni ga wa?" Ita kanta momin nata ta san ta so ta kira ruwa. Cikin tsawa ta ce, "Fice min da gani tun kafin raina ya gama ɓaci." Kasa cewa komai tai sai ma juyawa da ta yi ta bar falon. Ga wani ciwon kai da ya addabe ta, kamar kan nata zai rabe. Adnan bai dawo gida yau ba sai bayan sallar magriba. Kasancewar patient sun masa yawa. Yana dawowa sashinsa ya wuce. Ya watso ruwa gami da canza kayan jikinsa. Sannan ya soma tattara 'yan tarkacensa tamkar yadda abban nasa ya umarce sa. Afnan na ganin shigowarsa, ta yi saurin ƙarasa abin da take ta nufi ɓangaren nasa. Yana tsugune yana rufe jakar kayan nasa. Ganinta da ya yi kamar daga sama ya sa ya miƙe. Ya ƙarasa gabanta ya ce, "Afnan, wallahi na yi missing ɗinki. Yau gaba ɗaya ban gan ki ba. Shi ya sa wallahi nake jin tamkar wani maraya ne. Yini ɗaya fa kenan Afnan, ina ga kuma an hana ni ke gabaki ɗaya. Wallahi da ba zan san halin da zan shiga ba." Ya ƙara matsawa kusa da ita, muryarsa na rawa ya ce, "Afnan, babban burina a rayuwata bai wuce a ce yau mun wayi gari a matsayin ango da amarya ba. In har wannan burin nawa ya cika, to ba ni da wani sauran buri a rayuwa. Don Allah Afnan, duk rintsi kar ki juya min baya. Duk da na san Mommy ba ta son abin, amma in har ta ga kina sona da gaske, za ta amince ta rungume ni a matsayin sirikinta, ni kuma sai na ba wa mara kunya, sai an yi alfahari da aurenmu. Na rantse miki za ki same ni miji na gari, mai tattalin iyalansa, wanda zai iya ba da rayuwarsa, dukiyarsa, jikinsa, ƙarfinsa duk a kansu. Har abada ba zan ci amanarki ba. Duk rintsi kar ki guje ni, ni kuma duk tsanani ina tare da ke." Afnan ta ce, "Kar ka damu Yaya Adnan, insha Allahu za ka same ni mai sadaukarwa a kanka. Don ni ɗin da kake gani daman an yi ni ne domin ka. Mai gidana, raina fansa ne a gare ka, jikina da jinina duk naka ne. Motsina da tunanina duk na son ganin biyan buƙatunka ne. Yaya Adnan, I love you." Farin cikin da yake a lokacin ba zai misaltu ba. Ya rataye jakar tasa gami da cewa, "Daddy ya ce na koma saboda gidan da ya gina. Ya ce na koma sabon gidan da ya gina mana da zama kafin bikinmu. Don an rage bikin nan da wata ɗaya. Da zarar kin kammala sabis ɗinki. Don haka kin ga ai yana da kyau na je na ci gaba da gyare-gyaren gida da amaryata za ta tare ko?" Ta ɗaga masa kai alamar i. Sai da ta liƙe masa har sabon gidan nasu ta raka shi. Gidan ba wani babba ba ne, sai dai ginin gidan da tsarinsa ya tafi da hankalinta. Ji take tamkar a bar ta ciki ta zauna ta gyara masa ko'ina na gidan. Sannan ya ɗauko ta ya dawo da ita gida. Bayan ya kai ta sashin Baba Hauwa suka wuce suka sha hira sosai. Sannan ya koma sabon gidan cike da kewarta. Afnan jarabawa ta ɗau zafi, jarabawar kammala makaranta. Don haka ta cire tunani da zulumin komai ta mai da hankalin nata kan jarabawar. Cikin ikon Allah ta kammala jarabawar tata. Duk ta bi ta rame saboda Janar ya matsa mata lamba, duk da shi ma idan ta yi masa ba kanwar lasa ba ne ba. Ga shi idan Allah ya ɗaura masa zafin kishi, ga shi Adnan Allah ya ɗaura masa zafin kishin tsiya, duk ta bi ta damu. Don haka ta samu Abban da ta sanar da shi, ya yi mamakin yadda Nafi ke kawo masa ƙato cikin gida ba tare da izininsa ba. Zuciyarsa ta ɓaci, ya ce ta je kawai zai ɗau mataki. Bai yi niyyar tamka ma Nafin ba, ya yi niyyar barinta da halinta. Sai dai hakan bai samu ba, don washegari.
Misalin ƙarfe 4 na yamma littafi babba a hannunsa yana dubawa. Hajiya Nafi ta fito sanye da wata riga da siket ɗamammu. Sun kama jikinta har sashin pant ɗinta ana gani. Ta ɗaura wani yalolon gyale, ta ɗaura wata ƙatuwar jakarta saman kafaɗarta. Hannunta guda kuma yana riƙe da baƙin gilashinta da key ɗin mota. Wani irin kallo mai cike da zargi Aliyu ya bi ta da shi. Ganin tana niyyar ficewa ya sa ya tsaida ta ta kiran sunanta da kakkausar murya. Nafi? Ta waigo a slow tana kallon sa kafin ta ce, ya dai? Tambayar rainin hankali amma sai ya dake. Ya jefa mata tambaya, da izinin wa za ki fita? Ta ja wani murmushin rainin hankali ta ce, kamar ya? Har wani izinin wani zan nema idan zan fita? Ina tunanin kamar ka manta da 'yar boko ka aura. Ba 'yar tallan fura ba ko? Ya ce, ai gara jahila ma da ke, don kuwa shi an san rashin sani ne, ke kuwa fa? Ko kuwa kin manta da ke ɗin ajiye ki aka yi, ba zaman kanki kike ba? Ta ce, ai duk ɗaya, wai an ce ma makaho ga fitila. Sai dai ina son sanar da kai da na gaji da zaman rashin ‘yanci. Sai dai ina son sanar da kai da na gaji da zaman rashin ‘yanci da takura ne. Shi ya sa, da fatan ka fahimta. Don haka nake so na rayu a yanda nake so, kuma na yi yanda nake so a cikin gidana. Ya ce, a wannan ne kuma baki isa ba. In dai har kina ƙarƙashin ikon Aliyu ne, to ki sani kin ci ƙarya, kin kwanta da yunwa. Wannan kalar iskancin ba a gidan Aliyu ba. Ta ja wani tsaki ta ce, to sai ka sawwaƙe ma kanka in har kana nuna min kana da wani iko ne. Ta juya ta fice ta bar shi sake da baki. Yinin yau ya ma Afnan daɗi, musamman yadda suke ta shirye-shiryen bikinsu ita da Adnan. Don saura sati guda ɗaurin aure. Adnan ya gama buga IV wanda za ta rarraba ma ƙawayenta. Don haka tun safe ya ɗauke ta ya dinga zagayawa da ita wajen ƙawayenta tana rarraba musu. Sai yamma liƙis suka nufo hanyar gida, ba wai don sun gama ba, sai don gajiya da suka yi. Gidansa suka nufa suka yi sallah, ya taya ta suka gyara gidan, sannan suka shiga kicin. Tare babu wasu kayan abinci a kicin ɗin, daga indomie sai ƙwai da cornflakes tare da kayan tea. Ta kalle shi ta ce, kai yaya Adnan, wannan su ne kayan abincin? Ya langwaɓe kai ya ce, to ya na iya Afnan? Daga dafa indomie sai soya dankali da haɗa tea na iya. Ban da su ban iya girkin komai ba. Yanda yake maganar har sai da ya bata tausayi ta ce, amma in mun yi aure za ki koya min ko? Yadda in mun samu baby zan dinga shiga kicin ina dafo muku ko? Lumshe idanunta kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Da sauri ya sha gabanta ya ce, dube ni nan Afnan, idan mun yi aure ‘ya'ya nawa za ki haifa min? Kin gani dai ina son ‘ya'ya. Don Allah za ki fara da bibbiyu ne ko uku-uku? Wani irin kunya ne suka rufe ta. Nan ta haɗa masa abinci mai rai da lafiya. Bayan sun ci sun ƙoshi ya ɗauke ta ya maida ta gida. Ya dawo nasa gidan. Cikin dare Adnan yana kwance, bai daɗe da gama waya da Afnan ba. Barci ya sure shi mai nauyi. Kamar cikin mafarki Adnan ya ji ana tashin shi daga nannauyin barcin da ya sure shi. Kamar inuwar mutane ne suka zagaye shi. Ya saurin buɗe idanun shi, ashe kuwa ba mafarki yake ba. Ya tashi zaune cikin inda-inda ya ce, lafiya malamai, me ya kawo ku nan? Ɗaya daga cikinsu ya ce, kwantar da hankalinka ɗan samari, babu abin da muka zo yi maka sai dai baka umarni. Cikin dakiya irin ta jaruman maza Adnan ɗin ya ce, amma mai yasa ba ku zo da rana ba sai da daddare? Ya ce, sha kuruminka ɗan samari, za mu haɗa maka ne da gargaɗi. Na san ka san Afnan 'yar gidan Alhaji Aliyu ko? Adnan ɗin ya ce, i, na san ta. Ya ce, yawwa ɗan gari. Kuma ka san waye ke son uba? Kuma ka san waye ke son ta? Uban gidanmu Janar Abdullahi Aminu Abba ko? Ya ce, tabbas na san shi. Mutumin ya girgiza kai ya ce, amma yaro ka yi ganganci wajen wasa da rayuwarka. Ai sai da rai ne kai takara da wanda zai iya ajalinka ba tare da wani ya sake tuna sunanka ba. Adnan ɗin ya ce, kai kuma ka manta da ba a kaina aka fara sadaukar da rai a kan soyayya ba. Ɗan matashin mutumin ya yi murmushi sannan ya ce, sannan ya kalli sauran wanda suke tare da shi ɗin. Sai ka ce masu tsaron mai layar zana ya ce, lallai yaro ne kai Adnan kake ko?
To ina so da in gargaɗe ka da ka fita harkar oga, in ba haka ba to wallahi lahira za ta yi baƙo. Umarni ne wannan ba shawara ba, in kuwa ka ƙi ji. Ya zawaro wata sharɓeɓiyar wuƙa daga ƙugunsa ya ɗaura a wuyan Adnan ɗin ya ce, ka ga wuƙar nan? Da umarnin mahaifiyar Afnan za mu bi. Da umarnin mahaifiyar Afnan za mu bi, da tuni na raba kanka da gangar jikinka. So da yake daƙiƙiya ce ba ta da tunani, shi ya sa oganmu ya ce mu fara maka da gargaɗi. In ka ƙi ji, to sai mu aikata maka. Don wallahi sai na raba kanka da gangar jikinka. Don haka shawara ya rage gare ka, ɗan samari. Ya cire wuƙar daga wuyan tashi ya gaba suka rufa masa baya. Adnan dai ya shiga tsaka mai wuya. Adnan ya shiga tsananin tsoro da ruɗani, daidai da yatsansa ya kasa motsawa har aka kira sallar assalatu. Sai da ya jiyo ana kabbara a wasu gurare sannan ya miƙe da ƙyar ya yo sallah. Bayan ya gama ya ringa roƙon Allah da ya cire masa tsoro, ya sa masa dakiya a kan duk wata barazana da za a yi masa. Ya daɗe yana koro addu'o'i, sannan ya shafa ya ci gaba da lazumi. Gari na gama yin haske, ya miƙe ya suri mukullin motarsa ya bar gidan. Alhaji Aliyu tsaye inda motocinsa suke, ana ta faman gogewa, masu tsaron lafiyarsa wato escort ɗinsa suna tsaitsaye da alama wata tafiya ce ta taso masa. Adnan ya faka motarsa ya fito da sauri ya nufi inda abban nasa ya yi ya nufi inda abban nasa yake, ya yi saurin duƙawa yana gaida shi. Ya ce, ina kwana Daddy? Ya ce, lafiya lau Adnan. Wannan sammako haka? Ko duk na zumuɗin ganin iyali ne? Adnan ya yi murmushi yana susa ƙeya ya ce, wallahi Abba jiya ban rintsa ba. Wasu mutane ne suka shigo min. Sai dai sun sanar da ni wai aike ne daga Janar. Sun tsorata ni sosai. Abban nasa ya ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci kafin ya ce, kai yanzu yaya kake ganin za mu ɓullo wa lamarin? Adnan ɗin ya ce, Abba, Janar na da mummunan hatsari a gare mu. Shi ya sa ma na baro gidan. Ni dai nan zan zauna. Abban nasa sai murmushi ya ce, Adnan, ka zamo jarumi mana, dakakken namiji. Wannan ne zai sa Janar ya kasa galaba a kanka. Ya ce, amma tun da har ka tsorata, to zan tura security uku gidan, tunda daman babu mai gadi a gidan. Sannan ka shirya yanzun kai da Afnan, direba ya ɗauke ku ya kai ku can ƙauye, don a can za a yi sha'anin bikin naku. Da zarar an ɗaura aure za ku wuce hajji. Bayan aikin hajji da ku sai ku wuce ƙasashe biyar. Duk wanda kuka zaɓa ku min magana don na gama shirya komai. Cikin wata 7 kawai za ku gama honeymoon ɗin naku. Sai ku dawo saboda tafiyar Afnan ɗin bautar ƙasa. Ka ga kenan lokacin da za ku dawo komai ya wuce. Farin ciki fal a fuskar Adnan ya ce, mun gode Abba. Allah ya saka da alkhairi kuma ya ƙara girma. Ya yi murmushi ya ce, ka shiga ku gama shiryawa ku wuce, ni ma Abuja zan wuce. Daga nan insha Allahu zan wuce can Musawa nan da jibi. Adnan ya shiga godiya sai da ya ga shigar Abban nasu mota, sannan ya juya cikin gidan. Cikin zumuɗi a falonta ya same ta tana ta harhaɗa kayanta. Ya lallaɓa ya rufe mata ido. Dariya ta yi lokacin da ta shaƙi ƙamshin turarensa. Afnan ɗin ta ce, na so a ce ni ne na fara maka wannan albishir ɗin. Shi ya sa ma na hana Abba faɗa maka tun jiya. Zagayowa ya yi gabanta ya zauna irin zaman cin tuwo. Ya tallafe kumatunsa da hannunsa yana kallonta. Ita ma kallon nasa take. Sai dai ba za ta jure kallon tsakiyar idanunsa ba, don kwarjinin nasa ya yi mata yawa. Ta saukar da kanta ƙasa tana wasa da ɗan yatsunta. Cikin sassanyar murya yake kiran sunanta Afnan. Ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi balle ta ɗago ta kalle sa. Bai tsaya ba ya ci gaba. Afnan, ina son a koda yaushe in kasance tare da ke. Kallon fuskarki kawai kan sa ni cikin nishaɗi. Ina son a koda yaushe na dinga kallon fuskarki. Wallahi Afnan, idan na rasa ki zan iya mutuwa. Ta sa hannu ta rufe masa bakin nasa ta ce, yaya, babu abin da zai sa ka rasa ni. Ya girgiza kai alamun baya son furta mata Abin da zai tada mata da hankali. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.